Barkanmu da zuwa bidiyo na bakwai cikin yadda za mu tsara YouTube channel namu. Kamar yadda kuka gani a baya, mun zo mun yi tiriyan-tiriyan tun daga basics, basic information, advanced settings da kuma feature eligibility. Bayan mun gama wannan, a yau cikin wannan video za mu zo inda ya ce upload defaults. Idan muka zo muka shige shi, za mu ga cewa akwai ababai guda biyu, basic info da kuma advanced settings. To, za mu duba mu ga cewa kamar yadda kuke gani a nan, na sa yadda za ka tsara YouTube channel naka da wayanka. Wannan shine title, kamar yadda na je na gama misali keyword research nawa. Wannan ne kamar YouTube ya baka dama ka yi creating na template wanda duk lokacin da zaka zo ka yi uploading, zaka zo ka sa video naka akan YouTube channel naka, ba sai ka zo ka fara wannan rubuce-rubucen ba. Zai zama maka kamar template kenan, ka riga ka karanta, ka riga ka rubuta. To, in ka zo kawai abubuwan da zaka caccanza sai ka caccanza ka sa. To, shi ne kenan. Kun gani, na riga na sa wato wannan title ɗin. Kawai sai in zo in sa, in lamba na biyar ne ko lamba na shida, sai in zo sai in rubuta a nan. Kun gani kenan. To, sai kuma abu na gaba a nan inda ya ce description. Wannan video ɗin description ne na video naka. Menene video naka ya kunsa, shine yake magana a kai. Idan muka duba muka gani, shine description na video naka. Menene video naka yake kunsa da shi, sai ka yi bayani a nan. Idan muka zo muka duba inda ya ce alamar wannan tambaya ɗin, muka sa wato cursor namu kusa da shi, za mu ga cewa akwai wani ɗan rubutu ya fito, ya ce mana "Writing descriptions with keywords can help viewers to find your video more easily through search." Ma'ana shine idan muna wato rubuta wato description namu ɗin, kuma muka sa wannan keyword namu na title namu a cikin wannan description ɗin, zai ba wa dama wa mutane waɗanda suke kallon bidiyoyinmu su kalli wasu bidiyoyinmu kuma, ko kuma they can be able, za su iya samun mu cikin sauƙi a cikin wato YouTube a channel ko kuma a cikin wato YouTube karan kanshi. Don haka yana da matuƙar mahimmanci mutum ya sa wannan title nashi a cikin description ɗin. Yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske. Don haka idan kun zo kun gani wannan, na yi shi ne a cikin harshen Turanci, tunda kun gani gashi nan, sai in zo in caccanza abubuwan da nake so. Kun gani gashi nan a nan mission nawa, na riga na sa abubuwan da nake buƙatar in sa a ciki. To, har haka har ƙasa za mu gani cewa connect on social media, sai in zo sai in sa Instagram nawa a nan, Facebook nawa, Twitter da LinkedIn nawa da dai sauransu haka. To, shine amfanin wannan kenan. To, sai mu je na gaba inda ya ce advanced settings. Advanced settings gashi nan mun shigo shi. Kamar yadda kuke gani, wannan sai ka bar shi kamar yadda yake a haka. Sai mu zo kuma inda ya ce licenses, gashi nan. Wannan kun gani gashi nan yana YouTube, standard YouTube licenses. Akwai ababai guda biyu. Idan kai clicking zai kawo maka inda ya ce Creative Commons. Wannan idan ka sa video naka, lokacin da zaka zo ka sa video naka a YouTube channel, idan kai clicking na wannan, duk wanda ya zo ya sake ɗaukar wannan video naka ya sa shi a cikin channel nashi, YouTube za su iya wato kamar querying nashi, ko kuma za su ce ya wato saba doka, sabida bai kamata a ce ya yi amfani da wannan ba. To, amma idan ka sa shi wato Creative Commons, zai iya zamanto cewa za su iya amfani da wasu a sashi cikin wato bidiyoyinka su iya creating na video nasu. To, shi ɗin ne kenan. Wannan zai zama maka lokacin da zaka sa video naka, sai ka duba ka gani wanne ne daga ciki zaka sa. Sai kuma a nan inda ya ce category, za ku ga cewa akwai ababai a nan da dama, inda ya ce cars and vehicles, comedy, education, entertainment, film and animation, gaming, how to and style, music, and also news and politics. To a nan sai ka zaɓi ɗaya. Duk wanda channel naka yake kawowa, misali a nan idan channel naka za ka rika kawo mutane comedy ne, sai ka sa comedy. Idan za ka rika kawo mutane wato music, sai ka sa music. In za ka rika kawo mutane wato kamar labarai da kuma politics haka, sai ka sa politics. Idan kuma wato non-governmental organization ne, NGO, sai ka yi clicking NGO. To idan kuma education, sai ka yi clicking education kamar yadda kuke gani haka. Sai kuma a nan za ku bashi kamar yadda wanda yake, da kuma nan za mu zo mu yi bayani shi a cikin advance. Sai a nan kuma inda ya ce title and description language, wannan title na video namu ɗin shi ɗin ne, a cikin wani yare yake? Idan da Hausa, sai ka sa Hausa. Idan da Turanci, sai ka nemi Turanci ka sa, ko Hebrew ko German ko kuma a abin Greek da dai sauransu. Sai ka sa wa mutane su fahimta, su wannan YouTube za su fahimta cewa da Hausa wannan title naka yake, da kuma description naka ɗin da shi ma Hausa. Ma ga inda za ka yi controlling na comments da yake video naka, ga shi nan. A nan kun gani, allowed all comments. Idan kai ticking nan, kana allowed na kowane comment, kowa zai iya comment. Amma yanzu idan ka zo kai ticking a nan, ka ce hold potentially inappropriate comment for review, akwai wasu comment da zai zo a cikin video naka, wasu mutane za su je su yi ta comment, misali wanda ba su da misali mahimmanci ko kuma akwai ɗan matsaloli a cikin shi, za ka iya holding nashi sai ka yi review na wato wannan comment ɗin, za ka iya barin shi a cikin video naka. Ka gani, sai ka zaɓa. Za ka iya cewa, oh, misali hold all comment for review, duka wanda ya zo ya comment a cikin video naka sai ka yi reviewing sannan za ka iya barin shi. Za ka iya kuma ka yi wato disable na comment ɗin, mutane ba za su iya comment a video naka ba. To I think I will prefer mu je nan, mu zo mu yi allowed, mu zo mu yi holding nashi potential inappropriate comment for review, dan a nan za mu je mu yi. To idan kuka duba kuka gani cewa shows a nan last one ya nuna show how many viewers like this video. Yes, za mu bar shi a nan kamar yadda muke gani haka. Sai mu je sai mu ce save. Idan muka ce save, kenan magana ya ƙare. Alright, zan gan ku a cikin wani video insha Allahu, inda za mu ci gaba da wannan customization na mu. Sai na ganku.